Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Musulunci mai daɗi. Yanzu yanzu wani shugaban coci ya karɓi addinin Musulunci a Kano. Alhamdulillah, Allahu Akbar. A jiya Lahadi, wanda ta yi daidai da 27 ga watan Afrilu shekarar 2022, Musulunci ya samu ƙaruwa na ɗaya daga cikin shugaban coci, wato Leader of the Church, wanda ya samu jagorancin Yusuf Baban Chinedu mai gudanar da da'awa da hujja a shafukan sada zumunta, inda shi Leader of the Church ɗin ya bayyana ya samu zama da Baban Chinedu ya gamsu da addinin Musulunci. Ya kuma buƙaci yana so ya yi wa Sheikh Muhammad Awwal, Darakto Zaitun Da'awa Institute, tambayoyi akan addinin Kiristanci. Bayan kammala tambayoyinsa ya samu gamsassun amsoshi sosai bayan wanda ya samu a wajen Baban Chinedu ɗin, take ya karɓi addinin Musulunci kuma ya buƙaci ana kiransa da Muhammad Jamil. Haƙiƙa Yusuf Baban Chinedu yana ƙoƙari wajen yaɗa da'awa ta Musulunci sosai. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙarfafa gwiwarsa ya kuma ba shi kariya da kariyarsa, amin summa amin. Muna addu'ar Allah ya ɗaukaka Musulunci da musulmai baki ɗaya.
Ganin shi ba. Na yadda bai gan shi haka a dunkule ba, amma yana cikin kanshi. Ayi magana muke mu ai inda musulunci muka yi mu kowane irin addini a duniya, kowanne mun ɗauke ba, inda muka yi muku zarra memorizing memory, muna haddacewa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutawa, baya karanta, amma ya haddace, ya karantar da sahabbansa. Shine farkon wanda ke fara haddace duk wata aya da sura da za a sauke, shi ke fara haddace ta, sannan ya karantar da sahabbansa. A kira wanda zai rubuta, wani ya rubuta a jikin fata, wasu su rubuta a je a adana. Ko a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani na nan a ajiye, sai dai daban-daban daban a ajiye, daban-daban daban, tunda ba a haɗe shi ya zama a guri ɗaya ba, amma a cikin kai yana nan a naɗe, yadda ka san tab an ɗura a cikin kai, memory yana nan a cikin kan shi, kan sahabbansa, kan ya almajiransu, duka waɗanda ke tafiya. Kashi kusan a wannan lokacin kusan kashi 60 nau'in da suke wani tafiya sun haddace, sauran kuma sun haddace wani ɓangaren, ba su haddace wani ɓangaren ba. Alhaji, hadda muke magana da ita muke takama. Na sha gaya muku kiristocin Najeriya, na rantse da Allah, da za a ɗauki Ƙur'ani, a ɗauki Ƙur'ani yau duk aje a ƙone shi kaf na duniya, ba mu kwana biyu wallahi mu rubuce shi, zan rubuce shi, duk yana cikin kanmu. Amma wallahi tallahi idan aka ɗauki Bible ɗin duniya yanzu aka je aka ƙone shi, na rantse da Allah babu wani Kirista a duniya daga farkon ta har ƙarshen ta, har yanzu wannan challenge ɗin nan, babu Kiristan da ya iya haddace Bible, babu shi. To bambancin mu da ku shine Annabi Isa alaihi salam, wanda kuke kira da Jesus, ba Injila ba fa, har ya koma ga Allah, Bible ɗin ku girman credit card ne. Wallahi bai fa haka ba. Wallahi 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 Bible zan kawo muku shi. Wallahi har ya tafi, har ya bar duniya da shekara wajen 100 da wani abu ne ina jin, ko a 50 da wani abu, sorry, 50 da wani abu, wallahi Bible bai fi credit card ba. Credit card wanda ake zuwa a cire kuɗi, na rantse da Allah Bible bai fi girman shi ba. Ba magana a ce ya san Bible ba shi, ai kada ma Annabi Isa ba zai fatan ya san Bible ba, saboda abin da aka kirkira bayan kunnensa ne bai ma san su ba. Har inda zai dawo duniya yanzu aka buɗe mai Bible, wallahi tallahi kashi 90 na wannan bai san shi ba ma shi. Kashi 90 na wannan Bible din ma shi bai san shi ba. Ba ma wanda ku akwai Bible din da ku ba ku yarda da shi ba, ku kanku kuma Bible wanda in tara su da ai barka za a yi a tura, kamar yadda na magana irin su Book of Enoch, Book of Barnabas da sauransu. Sai da na jawo muku littattafai sun fi guda 14, bai san su ba shi Annabi Isa, bai san wannan Bible din ba, bai taɓa faɗin kalmar Bible ba. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi Alƙur'ani, Allah ya faɗi Alƙur'ani, kuma cikin Alƙur'ani akwai Alƙur'ani. Amma duk Bible gaba ɗaya babu kalmar wannan kalmar ta Bible ga ta nan.
Wallahi babu ita a da cikin nan gurin. Wallahi babu ita, ba Bible. Babu wani guri da aka ce wannan Bible dai ku riƙe shi yana da tsarki kaza kaza. Babu wannan kalmar ta Bible a cikin Bible, babu. Ai kai wannan kana allura ce kake tuno kanka galma da ita ba. Basu kana tuno kanka galma ne. Wai haka daga Qur'ani kana cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba. To har Annabi Isa ya tafi da shekara 50, billahi la ilaha illa huwa, Bible bai fi girman haka ba. Credit card ne. Wallahi kamar credit card. Kuma ina so in yi magana ku karyata ni, ku kawo wata hujja da ta fitawa shine maganin ni zan kawo muku hujja. Ni yanzu iri iri ka faɗa ma na yi dubankin na kawo maka hujjar ta fita ka. Mun memorizing yana cikin kanmu, sannan muna da shi a rubuce wurare abubuwa daban-daban. So buƙata haɗa shi wannan mu ko yanzu aka ce babu shi muna da shi a cikin ka, ba irin ku ba. Ko kuma ina gaya muku littattafan da aka tara a nan gurin, shi rubutun da ya fi yawa a nan gurin na Paul ne. Wallahi Paul bai taɓa ganin Annabi Isa ba. Ina son wani Kirista ya ja da magana ta, wallahi tallahi rubutun da ke cikin nan na Paul ya fi na kowa yawa. Wallahi Paul bai taɓa ganin Annabi Isa ba. Hasafi maki ne na inna na hana Annabi Isa. Duk Kirista ya san wannan, wanda ke kashe mutanen Annabi Isa. Sai da Annabi Isa ya tafi da shekara 35, Paul ya fara waye mafarkin da Annabi Isa ya zo ya bashi wahayi, ya riƙa rubuta leta. Letar Paul a nan gurin ta fi maganganun Annabi Isa yawa a ciki. Bai san da ita ba. Ba magana mu kaga ai duk abin ka, duk abin Kirista bai sai ce mana abin da ke cikin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da shi ba. A ba ka isa ba. Duk iskancin mutum, duk rashin kunyan mutum, duk fetsarewar mutum ba zai iya kallon ka, duk kuma jahilcin sai dai in ya kai a jahilcin ya kai ƙarshe nan akwai na abin nan, ba zai kalli Qur'anin kai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san abin da ke ciki ba. Sai dai ce sanda aka hada shi aka dinke aka yi wannan kwaba aka hada shi bai san wannan. Amma duk kalamin da ke nan shi ya koyar da shi. Duk abin da ke cikin nan shi ya koyar da shi. Na gaya ma Mamman yanka kan duk sanda za ka yi magana da ni za ka yanka kankani. Billahi la ilaha illa huwa, wannan me yake Isa, Annabi Isa wallahi bai san Bible ba. Kuma maganganun da ke nan gurin na rantse da Allah in aka tada Annabi Isa zai dai akan ta bai san su wallahi da yawa. Percentage din da yafi komai yawa nan gurin wallahi bai san shi ba. To balle in ɗauko maka Book of Esdras, balle in ɗauko maka Book of Tobit, balle in ɗauko maka Book of Judith, balle in ɗauko maka Wisdom of Solomon, balle in ɗauko maka Ecclesiastes, balle in ɗauko maka Book of Baruch, balle in ɗauko maka letter of Jeremiah, balle in ɗauko maka Prayer of Azariah, balle in ɗauko maka Sunanna, Book of Sunanna, balle in ɗauko maka Prayer of Manasseh, balle in ɗauko maka Maccabees 1 and 2. Duk waɗannan abubuwa ne wanda bai ma san da labarinsu ba, bai san da su ba, balle ku ma kun ce ba ku yarda da su. Waɗannan ɗin nake magana littattafai Bible ne fa, kamar yadda muke kira Qur'ani.
Haƙiƙa Yusuf Baban Chinedu yana ƙoƙari wajen yaɗa da'awa ta Musulunci sosai. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya ci gaba da ƙarfafa gwiwarsa ya kuma ba shi kariya da kariyarsa, amin summa amin.